Turƙashi wasu al'amura na wakana a yanzu haka za a iya cewa bayan wato rasuwa ko kuma a ce mutuwar wato shugaban sojojin ma'ana Wagner, wato wasu sojojin haya ne a ƙasar Rasha wanda suke ɗauka ko kuma ake ɗaukar su haya domin dai zuwa a yi wato wasu aika-aikar ko kuma dai a ce ƙasa na cikin yanayi waɗannan sojoji sukan afka wannan wurare. An dai ba ku manta ba tun bayan gudanar da fara zanga-zangar ƙasar Nijar da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, al'ummar Nijar da dama sun fara taimakon wannan ƙungiya ta Wagner, wato wacce take a ƙasar Rasha, wadda ake tunanin cewa ƙungiya ce wacce za ta iya tsorata ƙasashe irin su Faransa da ma ECOWAS, ma'ana domin ƙin ko kuma wato janye jikinsu daga yaƙar ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai za a iya cewa an shiga wato wani zulumi a ƙasar wato Rasha sakamakon cewa wani jirgi a mai ɗauke da fasinjoji 12 da kuma ma'aikatan jirgi guda uku wanda ake tsammanin ya tashi daga Moscow kuma ya tafi TR, wanda a nan ne kuma jirgin ake tsammanin cewa ya yi haɗari. Sannan kuma jirgin ana tunanin yana ɗauke da wato shugaban sojojin Wagner na ƙasar Rasha, wanda wato za a iya sojoji ne na haya da ƙasashen duniya ke iya ɗaukar su ko kuma su gayyace su a daidai lokacin da suke cikin wata matsala wacce ta shafi yaƙi. A yammacin yau dai an fitar da sanarwar cewa wato wannan soja ko kuma shugaban sojojin na Wagner wato yana ɗaya daga cikin mutanen da suka riga mu gidan gaskiya. A gabar da za a iya cewa mutanen Nijar da dama wato sun fara zanga-zanga, aka gansu suna ɗaga tutocin ƙasar ta Rasha, wato ba dai komai suke nufi ba, suna neman taimakon wannan shugaban sojoji na Wagner da kuma tawagarsa zuwa ƙasar Nijar a daidai lokacin da wato ƙungiyar wato ECOWAS ta addabi ƙasar ta Nijar ko kuma ta ci gaba da yi mata barazana a gabar da ake buƙatar cewa a maida mulki hannun shugaba Muhammad Bazoum. To sai dai za a iya cewa a sanar da rasuwar tasa a yau za a iya cewa tamkar wani abu ne da ake ganin cewa a ƙasar Nijar ɗin ko kuma buri na Faransa ya fara cika, kasancewar dama kamar wannan ƙungiya ta Wagner ita ce za ta iya yi ma wato ƙasar ta Faransa a ma'ana a za ta iya taka mata birki kenan a game da ƙoƙarin afka ma ƙasar ta Nijar. Duk da yake dai za a iya cewa yanzu haka Faransa wato ƙasashen da suke kewaye da ita ko kuma take neman bi ta sararin samaniya su a domin dai ta kuwa Nijar ɗin ƙasar ta kutse a ba ta samu goyon baya ba, musamman ma ƙasar Algeria da muka kawo muku rahoto a cewa ta ƙi amincewa wato ƙasar Faransa ta ratsa a ma'ana sararin samaniyar ta a domin kaiwa ƙasar ta Nijar wani yamutsi. To yanzu haka dai za a iya cewa ana kyautata tsammanin shugaban sojojin na haya na ƙasar wato Rasha Wagner ba ana tunanin cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka rasu a cikin wannan haɗarin jirgi da ya faru a yau ɗin nan. Sai dai kuma za a iya cewa Nijar ɗin har yanzu tana da goyon bayan ƙasashe irin su Burkina Faso, Mali da Gini, wanda su ne suke ɗaya daga cikin ƙasashen da ke taimaka mata da ita kanta wato Algeria. Algeria ta yi namijin ƙoƙari a wanda za a iya cewa ta hanyar wato fallasa duk wani motsi da ƙasar Faransa za ta yi domin afka ma ƙasar Nijar. Za a iya cewa Algeria tana ɗaya daga cikin ƙasashen da wato suke kula da wannan motsi kuma suka yi alƙawarin cewa a za su harbo duk wani jirgin ƙasar Faransa da zai keta hazansu da niyyar a ma'ana afka ma ƙasar Nijar. Wannan za a iya cewa babban abin a zo a yaba ne, duk da yake dai fatan da al'umma ke da shi shine waɗannan sojoji za su duba halin da al'umma ke ciki domin dai kawo ƙarshen wannan dambarwa ta da gwamnatin Muhammad Bazoum. Duk da ana ganin abu ne mai wahala wato Bazoum ya dawo kan kujerarsa, sai dai kuma za a iya cewa mutane na da fata kuma ganin ba an dawo tsarin na dimokuraɗiyya ko kuma an samu dai yalwataccen zaman lafiya.